Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 3. Yana tunano yadda ya yi ta saka rai a naman, amma gashi ko tsoka ɗaya bai haɗiye ba. Ya tuno yadda abokinsa Malam Liman ya yi ta haɗiyar yawu saboda ƙamshin kazar, amma ya hana shi, ashe dai shi ma ba zai ci ba. Wallahi sai na yi Allah kai mu. Ya faɗa yana sakowa daga kan gadon, ya shiga lalumen ƙasa. Inna da Lami da ido suka bi shi suna son ganin abin da yake so ya yi. Ai kuwa haƙarsa ta cimma ruwa, domin kuwa ya yi nasarar ɗora tafin hannunsa akan ƙatuwar tsokar da ta faɗi a hannunsa, wacce ya saka a baki ta ƙi ciwuwa. Haka ya ɗauko ta yana ta faman faɗin Allah na gode maka, ashe dai da rabona, ai dama rabon kwaɗo baya hawa sama. Ya faɗa yana tasowa riƙe da naman, ya zauna akan gadon. Ya ce riƙe mini nan amarya, idan na kwanta ki miƙo mini, dan yau ko ana ha maza ha mata sai na ci namar nan. Ya faɗa yana miƙa wa Inna ta karɓa. Inna da Lami sai ganin suka yi ya kwanta akan gadon yayi reran. Ya miƙa hannu ya ce amarya ta bashi naman. Inna ta bashi, ai kuwa ya shiga cire tsokar nan. Sai da ya cira ta gida uku yana daga kwancen. Ɗaya bayan ɗaya ya shiga jefawa cikin hangamamman bakinsa da ya buɗe, duk da yana jin raɗaɗi, amma ya sha alwashin sai ya ci naman. Haka ya dinga sakawa cikin dibara, yana cinyewa, dan wani ma idan ya jefa haɗiyewa yake ba tare da ya tauna ba. Sai da ya cinye duka ya tashi zaune yana lamushe baki, yana suɗe kumburarren bakinsa da yaji ya ɗan taɓa. Sai lokacin ya ji ɗan dama-dama a ransa, amma da ransa ƙuna yake na rashin cin naman. Duk da kaɗan ya ci, ba haka aka so ba ƙanin miji ya fi mijin kyau, amma dai wanda zai tashi sama ya taka leda, haƙiƙa ya ci ƙarfin tafiya. Bayan ya tashi daga zaunen da yake, ya miƙe tsaye yana wani baza babbar rigarsa. Haka ya cire hula tare da rigar gaba ɗaya. Kusa da Inna ya matso yana rattabo mata kalaman soyayya, duk zatonsa duduwarsa ce amaryarsa. Lami ganin haka sai ta fice daga ɗakin. Malam Ashiru haka ya shiga gabatar da sunna da Inna, sai da ya ci amarcinsa son ransa. Haka suka fito da shi da Inna za su je bayi wanka, sai yabon duduwa yake yana kushe Inna uwani, bai san cewa da Inna da yake tare ba. Dama 'yan magana sun ce rashin sani ta fi dare duhu. Dama Inna da Lami sun gama shirya yadda komai zai kasance. Dan Lami ta ce Inna za ta tafi gida, ita kuma za ta yi muryar da za ta tsorata malam. Dan Lami babu muryar da bata iya ba. Don haka sai ta ce wa Inna ta tafi, za ta biyo bayanta idan ta gama abin da za ta yi. Malam suna fitowa sai Inna ta sakar masa sandarsa, ta ɗauki wani takalminta ɗan Madina a ƙofar ɗakinta, ta lallaɓa ta fita, ta kafar da suka shigo. Sai dai wannan karon bata sha wuya wajen fita ba. Amarya ta ina kika yi wai? Ai yau take sallah, gaskiya na ji daɗi da kika aure ni dudu walle ta. Ya faɗa yana wani washe baki har kunne, amma kuma sai ya ji shiru. Can sai ya ji wata murya mai abin tsoro ta ce mun ɗauke amaryarka mun tafi da ita kogon aljanu. Lami da ta mai da muryarta ta ƙaton namiji ta faɗa tana daga can gefe idanunta akan malam. Malam sakin sandar hannunsa ya yi, a take jikinsa ya ɗauki karkarwa, ƙafafunsa suke neman kasa ɗaukar gangar jikinsa. Wani fitsari da ya matse shi, yana so idan sun je bayin zai yi, a take shiga bin ƙafafunsa lokaci ɗaya ya yi jargab da shi. Dan dama ya cire wancan wandon da ya yi fitsari a ciki, yanzu ma wannan ɗin ya jike kamar an sheƙa masa ruwa. Hannu ya fara bazawa alamar lalume tunda ba gani yake ba. Ya kuma saki sandar tasa da ta kasance 'yar jagorarsa. Gabas ya yi sai da ya dawo ya yi yamma, hallau ya yi arewa, ya rasa ma ina zai yi duk ya ruɗe. Muna so ka fito da jelar biri a mazaunanka don mun ga kamar ku ɗaya da goggon biri. In ba haka ba yanzu za ka ji kayi sama kana tashi kamar tattabara. Muryar nan mai ban tsoro ta katse malam. Tsabar ruɗanin da ya shiga sai kawai ya shiga zagaye inda yake tsaye tamkar da yadda ake ɗawafi. Ya Allah ka fito mini da jela, jela zan kaɗai ɗiya. Faɗa yake cikin muryar kuka, dan shi gaba ɗaya ma ya sare, tunda an ce an ɗauke duduwa kuma shi kaɗai ne a gidan yau sai ta Allah. Dakata! Aka katse shi da muguwar tsawa. Ita kanta Lamin sai ta danne dariyarta ganin irin halin da malam ɗin ya shiga. Malam kuwa da sauri ya kame a waje ɗaya, tamkar soja. Haka ya dakata da abin da yake cikin bin umarni, dan yadda yake jin muryar a kusa da shi, ya san komai zai iya faruwa da shi. Tun da baka fito da jela ba, ka fito da cikin wata 9 a jikinka. Da hanzari malam ya saka hannu biyu ya dafe cikinsa, yana jin wani iri a ransa, irin har aka ce ya fitar da cikin wata 9 a jikinsa, ai kuwa an tashe shi tsaye. Domin kuwa shi dama tsigi-tsile ne, babu ko ƙibar jiki a jikinsa, bare a yi zancen timbi.
har ta kai ga samun ciki wata 9. Shi da ko tafiya yake tamkar iska za ta kwashe shi ta watsar haka yake. Fiddo ciki ko kusumbi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni Ashiru na ga ta kaina yau. Allah ga mu gare ka ɓarawo a hannun mata. Cewar malam yana karkarwa, dan maganar cikin nan da kusumbi ba ƙaramin dulmiyar da tunanin malam yayi ba. A take ɗauke hannayensa daga kan cikinsa, ya miƙa ƙerarsa ya taɓo bayansa inda kusumbi yake fitowa. Nan take hango shi a idanun zuciyarsa, yadda zai koma kamar aljani matsawar aka fito masa da kusumbi, ya san ba ƙaramin aikin aljani bane ya fitar masa da kusumbin. Da sauri ya zube gwiwoyinsa a cikin caɓalin ruwan nan na sama, ya haɗe hannuwa ya fara roƙo da ban haƙuri. Lami kuwa a hankali ta matsa kusa da malam, ta miƙa hannu ta dafa bayansa, saitin inda kusumbi ke fitowa mutum. Wani irin ɗauke wuta malam ya cike da bala'in tsoro, a take ji ya fara kokawa da numfashinsa, dan ji ya yi tamkar za a ɗauki ransa ne. Yau na ga ikon Allah, batan nono a ƙirjin budurwa, ni Ashiru, ni ne yau a daren amarci na da duduwa, durƙushe a ƙasa cikin ruwa, aljini yana dafe da bayana. Ya Allah ka sanya kar ya fitar mini da kusumbi, jama'ar gari suke guduna, ya faɗa a ransa hawaye suna ambaliya a fuskarsa. Za mu sanya maka sharaɗi. To, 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 ku faɗa, ko menene zan muku, amma kar ku mini cikin wata 9 ko kusumbi, ku taimake ni ko. Ba ma son yawan magana. Ɗib malam yayi, yana danne kukan da ya taho masa. Ko da wasa idan amaryarka ta faɗa maka magana dangane da daren yau, ka ce to, dan za ta iya yiwuwa ba da ita kuka zauna ba, da ɗaya daga cikin jinsinmu ne, dan ita mun ɗauke ta, kar fa ta nuna maka ba ta san da wani zancen ba ka yi musu. Lami ta faɗa cikin muryar da take tsorata malam ɗin, da yake tunanin aljanun ne a tsakiyar daren nan. Dan ta yi hakan ne dan kar Duduwa ta ce ba ita ta ci amana ba ya zargi wani abu, duk da ta san tunaninsa ba zai taɓa bashi su ne suka zo suka masa wannan ƙanƙanci ba. An gama, ya faɗa yana wani gyaɗa kai da sauri da sauri. Za mu barka, amma da cewa ne zan fito maka da ciki na wata 9 da kusumbi lokaci guda, in barka a haka, sai kuma in motse kanka ya koma kamar na ‘yan ruwa, in mayar maka da ƙafafu kamar zabirar wanzan, kanka kuwa sulu-sulu dawo ya ga sulluwaye. Amin rai tuba nake, ka tashi ka kama gabanka. Lami ta faɗa da muryar tana ɗauke hannunta daga bayansa, sai kuma ta saka ƙafa ta dungure shi. Ai a gigice malam ya tashi yana karanto salatin annabi, kafin ya kai sai ya kamo alam na sharaha. Duk ya duburburce sai miƙa hannu yake yana lalume, abinka da makaho ba gani yake ba. Caɓal caɓal kake ji, malam yana faɗawa cikin guntayen ruwan da yake tsakar gidan. Tsabar gigicewa hanyar kejin talotalonsa da yake kiwo ya nufa, wanda tun la'asar ɗin fari ya sa aka rufe su, duk dan daɗin zuwan amarya, bayan ba a rufe su sai da magariba. Yana zuwa bum bum kake ji, yana tagurwa da jikin langalangan kejin. Can dai ya samu ya ɗora hannunsa akan ƙofar kejin. Duk tunaninsa ƙofar ɗaki ce amma bai san wani ɗaki ba ne, don shi tunaninsa kowane ɗaki ne ma ya je burinsa kawai ya ceci ransa daga aljanun nan, kar su masa cikin wata 9 ko su fito masa da kusumbi. Gashi sun ce za su mayar masa da kansa irin na 'yan ruwa. Ya san kuwa kan 'yan ruwa tamkar ƙwarya ko tulu haka yake. Bare ma sun ce kan nasa taltal za su masa, ayi kawai aljani sak, dan ya san idan suka mayar da shi haka, to daga ranar sai dai ya tashi daga suna Malam Ashiru ya koma Malam Ifiritu. Lami tana can gefe tana dariya har da riƙe ciki, har wani sunkuyawa take saboda yadda dariyar ke cin ƙarfinta, amma marar sauti take yi. Ha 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 ha. Ta saki wata ƙatuwar dariyar da ta saka malam tsabar ruɗewa har amsa kowa ya ji tana masa. A take ya ja ƙofar kejin wacce tana da ɗan faɗi dama, kasancewar talotalon na da ɗan girma. Yana cin nasarar buɗewa sai kawai ya afka cikin kejin, ji kake burum ya shige ciki, amma kuma rabin uban jikin ne ya shige, kasancewar cikin babu wani space sosai. Yana shigewa talotalon suka tsorata, a take suka fara karo da juna suna neman wurin gudu, dan duk ya hargitsa su. Fat, fat, fat kake ji ƙaran garuwar junansu. Malam kuwa yana jin yadda suke gwaruwa, shi da ba gani yake ba, sai ya ƙara tsorata kasancewar an ce dabbobi suna ganin aljanu, sai ya yi tunanin aljanun ne suka biyo shi, shi yasa da suka gansu suka tsorata. Wannan yasa ya ƙara tsorata, dan ya san tabbas abin da ya tsorata dabba, to ina kuma ga mutum. Ƙara ƙaimi malam ya yi wajen totsuwa, dan so yake ya ji shi ya shige cikin ayarin talotalon, ko ba komai ai yayi ɓadda kama a cikinsu, idan aljanun sun ƙara so ya samu rangwame. Totsuwar da ya fara yi cikin kejin yana so ya shige duka jikinsa, ai kuwa wani talotalo ya ci ko bakin malam. Wani zafi malam ya ji a bakin nasa da yake a kumbure har lokacin.
Kafin ya gama jin raɗaɗin wani talotalon ma ya cako hancinsa. Sai kawai malam ya saki kukan takaici, kuka mai sauti ma kuwa, saboda yana tunano wai shi Malam Ashiru mai almajirai da mutane suke girmamawa, almajirai suna jiran ya bada umarni su aiwatar, wai shi ne yau a cikin kejin talo-talo, har talo-talon suna cakon bakinsa da hancinsa. Kukan da ya saki hakan ya yi daidai da zuwan Lami wajen, ai kuwa ta daddage ta ɗaga hannu, ta daki jikin langa-langa. Wayyo ni Malam Ashiru na ga ta kaina. Abin ya mini yawa, shege da hauka. Ashe dai kejin talo-talon da na shigo a zatona ɗaki ne, kuma da na gane keji ne tunanina na tsira. Ashe dai akwai ya babu ne kakar wajen uba, an yi ba a yi ba, juyin fatar fara. Ya faɗa a zuciyarsa yana sakin kukan takaici, yana jin ina ma dai zai ɓace ɓat domin ya tsira daga tsoron aljanun nan da ya cika masa zuciya. Ƙara buga kejin Lami ta yi sai kawai malam ya iyo baya ya fito daga kejin, don ya gane babu mafita gware ya nemi wata mafakar. Yana fitowa ya yi taga-taga zai faɗi. Bugun da Lami ta yi wanda ya fi na farkon shine ya saka malam ya bazama da ɗan gudu-gudu. Cikin sa'a sai ya faɗa kewayen Inna Uwani. Lalamin ƙofa ya fara, ai kuwa ya ji ta rufe da ɗan kwaɗo. Sai lokacin ma ya tuno ashe fa innar bata nan. Don haka sai ya shiga lalamin windon cikin ikon Allah ya samu dama. Takalmansa tuni ya warɓar da su wajen gudun falmakin ceton ransa daga aljanu. Yana ji ya ɗora hannunsa a windon sai ya fara kiciniyar hawa. Ai kuwa ya ɗane ya maƙale. Bum ɗin da ya ji na ƙaran kejin da Lami ta taɓa don so take ya samu mafaka. Don gidan Yaya Lado take so ta tafi ta ba inna labari. Ƙaran nan ya sanya malam hayewa windon bai yi wata wata ba ya hantsila, ai kuwa da ka ya je. Yana faɗawa da ka sai ya kwanta lift a inda ya kwanta. Ya yi rubda ciki cikin faɗuwar da gabansa yake dub dub ya fara magana. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. Wadduha wal laili iza saja. Inna a'tainaka al-kautsar. Haka malam ya shiga rattabowa idan ya fara wata kafin ya ƙarasa sai ya sake ta ya kama wata surar. Idan ya yi aya ɗaya biyu sai ya sake ta yana cikin wannan hali na rayuwa ko mutuwa. Lami ta zo ta buga ƙofar innar, dan ta san dole zai nemi mafaka, kuma dai mafakar ta san ba za ta wuce ƙasan gado ba. Dama kuma so take ya je wajen amaryarsa Duduwa da ke ƙasan gadon a cikin duhu. Idan ta falka sai ya yi tunanin aljanu ne suka kai ta ƙasan gadon. Tunda dai ya san shi ma ta windo ya shiga ɗakin, domin ƙofar a rufe take bare ya yi wani tunanin daban. Duk da ta san kowace irin ƙwaƙwalwa gare shi, ba zai taɓa gano abin da suka shirya ba, sai dai in su suka faɗa da bakinsu. Malam cikin ƙarfin hali da rashin ƙarfin jiki, dan duk jikinsa ya mutu saboda tsoro. Haka ya ƙuƙuta ya fara jan ciki yana tafiya da baya da baya. A haka ya ƙarasa wajen gadon na inna, sai wani nishi yake sakarwa tamkar wanda aka shaƙe wa maƙoshi. Ƙafafun ya miƙa ƙasan gadon sai ya shige yana ta faman faɗar. La haula wala quwwata. A haka ya shige har kansa lifet ya kwanta tamkar babu rai a jikinsa. Yana ji a ransa bai taɓa shiga tashin hankali wanda ya gigita shi sama da na yau ba. Inna Uwani kuwa tunda ta fito daga kafar karan dangan gidan malam take jinta a sama, sai wani shauƙi take tana saka wa Lami albarka, irin yadda ta ringa faɗi tashi har burinta ya cika, dan tana ganin dai gashi ta shiga gidan malam salin alin ta fito kuma ta ci namar kazan amarcin Duduwa, sannan kuma ta murƙushe amaryar a cikin buhun hatsi. Allah ka yafe mini, ai wallahi na yi hakan ne saboda auren cin amanar da aka yi mini. Tana aminiyata ta san sirrina, amma ta aure mini miji. Shi ma kuma da rashin ta ido yana so ya nuna mini iyakata da kuma halinsu na maza. Ya manta da babina, ina can na yi yaji sati ɗaiɗai har uku, amma ko ta kaina bai bi ba. Yana nan zai kwashi ganimar amarci da Duduwa. Ai kuwa baka kwashi amarci da sabuwar amaryarka Duduwa ba, ka kwashi ganimar amarci da matarka Uwani. Inna ta faɗa tana sakin wata bazawarar dariya, haɗe da wata gyatsa da take jin gabaki ɗaya cikinta a cike yake damdam. Tana cikin tafiya ta ji ta yi wata uwar sufa a cikin laka, taga taga ta yi za ta faɗi, da ƙyar ta yi nasarar tsayawa akan ƙafafunta. Wata ajiyar zuciya ta sauke ganin bata kai ƙasa ba. Ƙafafunta ta zare daga cikin takalman nata da suka maƙale a cikin lakar. Ta saka hannu ta ɗauki takalman, tana yin gaba abinta, don ita yanzu jinta take warai, babu wata damuwa sai annashuwa. Ci gaba ta yi da tafiya ko tsoro ba ta ji, sai ma waƙar soriye da take rerawa har wani ɗan rausayawa take yi. Mai akori kura tsaya a nan in hauka kai ni gida. Wani matashi da ya shawo wata kwana yana tafiya yana haɗa hanya, ya faɗa cikin muryarsa da ya sha bugu. Inna kuwa tsayawa ta yi ganin ya sha gabanta, ta shiga waiwaye ko za ta ga akori kurar, amma sai ta ga wayan babu kowa, sai su kaɗai daga ita sai shi.
Ɗan farin watan da ya haske duniya daga sararin samaniya shine hasken da suke amfani da shi wajen gane juna, dan daga ita har shi babu mai fitila. Dan ba su ɗauko ba, ita da Lami suna sauri a haka suka taho. Ƙoƙarin kewaye shi ta shiga yi don ta tafi abinta, dan ta ga babu mutane kar ya je ya libga mata shegen duka a zo ana a'i ina Indo. Haba kai kuwa jika na, ba ni hanya mana in wuce in tafi, ka tare ni a tsohon daren nan? Ke tsohuwa, waye jikan naki? Kuma da kike batun tarewa, ai ni cewa na yi ki tsaya in hau a kori kurarki ki kai ni gida. Ga lala baki sake inna take kallonsa, wai jin ita ce za ta ɗauke shi a kori kurar. Sai dai kuma a take ta kawar da tunanin hakan, duba da yadda yake a buge, ta san kuwa shaye-shaye babu abin da ba zai saka ba, tunda ba a hayyacinsa yake ba, to dole ƙwaƙwalwarsa ta tuna masa ƙarya. Ni fa a ƙafata nake tafiya, ko gare-gare na yara babu a hannuna, bare wata a kori kura. Billahi lazi huwar rahmanu tsohuwa sai kin ɗauke ni. A kan me? Ga abin hawa zan tafi a ƙafa? O ni uwa ni na dawo in ji ɗan yawon duniya ni ce abin hawan? To ƙur'ani ni kaɗai ce singil fatikin. Buɗe magananka da kyau ɗan nan, ko dai ka yi makuwa ne? Kin manta makau nai ba makuwa ba, to yasin babu mai raba ni da ke yanzun nan, zan miki filla-filla yankan naman layya ko in miki sala-sala. A'uzu billahi, haba kai kuwa ɗan nan, sala-sala sai ka ce wata lemun fata? Kin ɗauki abin wasa ko? To ba wai duka zan miki ba, aradu kalacen dare zan yi da ke, don wallahi yanzun nan zan kwaɓe in yi zigidir a nan, in gurji amarci. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ɗan nan dan ka kwashe kayanka daga gaban ma'aiki tsofai-tsofai da ni, za ka gurje ni sai ka ce wata rigar da ta yi dauɗa? To shi kenan, kar ki sunkuya in hau bayanki, bari ki ga aiki da cikawa. Ya faɗa cikin muryar buguwa yana kama wando. Ai da sauri inna ta saki takalman hannunta ta zube a ƙasa gwiwa bibbiyu, ta duka irin yadda yara ke yin wasan doki. Ai kuwa saurayin nan bai wata wata ba, ya ɗaga ƙafa ya haye bayan inna. Inna da ta ji tamkar an ɗora mata dakon tirela, ta danne kukan da yake son fito mata. Ja mu je, bari in sa giya. Ya faɗa yana karkaɗa kafafunsa a jikin inna irin yadda yara masu hawa jaki suke kaɗa kafa wa jaki kafafu idan suna tafiya a kansa. Giyar kuwa da ya ce zai saka sai da ya daidaici kunninta, ya kama ya murɗa tare da lankwasawa har sai da ta saki ɗan ƙaran azaba. Ai kuwa inna jin azabar da ake gana mata sai ta fara jan kafafun tana rarrafawa da ƙyar saboda nauyin saurayin. A haka suke tafiya shi kuwa sai waƙa yake, yayi wa inna sandan ɗan a baya. Da wani shegen ya fito da ke a tsohon daren nan, daga gidana nake, ɗiyata ce aka ce tana naƙuda, ni kuma gozoma ce, shi ne zan je can. Ta samu kanta da sharara masa ƙarya, don ta san muddin ta faɗi abin da ya fito da ita, to tabbas zai iya mata tonon silili. Shiru yayi bai ce komai ba, a haka take tafiya da ƙyar ga tsantsin laka da yake jan gwiwarta da tafin hannunta, ga nauyinsa, a haka take bi ta cikin sauran ruwan da suka taru a hanya. Duk da zuwa lokacin ma ruwan duk ya janye ya shanye. Bai tanka mata ba, sai dai ya ci gaba da buga kafafun har wani is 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 yake cewa, irin yadda ake kiran tattabaru. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa, ya kalli wata bishiyar kuka daga gefen hanya, ya ce ga gidana can, a can zaki ajiye ni. Ina ne? Ga shi can a kogon kukar can, nan ne ƙofar shiga gidana. Wani sautin ƙululu cikin inna ya ba da, a take jikinta ya shiga karkarwa. Lokaci guda kuma ta fara fitar da wata iskar tusa a jere a jere tamkar wata bodara, don ta san dai babu wani wanda zai ce gidansa a kogon kuka in ba aljani ba. A nan take ta fara tunanin kenan aljani ne a bayanta, amma haka ta daure bata ce komai ba, amma har wata gudawa ta ji tana neman ƙwace mata. But sautin tusar inna ya daki kunnen saurayin. Menene haka? Tusa kuma? Ai haƙuri yallaɓai mai gidan kogo, wallahi ba da sanyi na yi ba, suɓuce mini yayi. Ban san lokacin da ta subce mini ba. Duk kin san dakarun rundunar aljanun da suke biye da mu akan ababen hawansu suna buɗe baki za su haɗe ki saboda kin ɓata ransu? It. Wata tusar ta samu nasarar fitowa wata kan wata. Ga kuka marar sauti da inna take gaba ɗaya sai ta ji duniyar ta mata ƙunci. Tana da na sanin fitowa daga gidan yayanta, da tana can babu abin da zai sa ta ɗauki aljani a gadon bayanta, har rundunar aljanu suke bin su a baya. Sai ta ji dama bata je gidan mijin nata ba, ta yi haƙuri ta jure. Ki riƙe tusarki, kar ki ƙara yi wa mutane tusa a nan, in ba haka ba za ki ga kin ɓace ɓat ko kuma a rufe miki ɗuwawu, babu ke babu wata tusa bare kuma kashi, sai dai ki ga ana yi. Ya faɗa cikin muryar 'yan shaye-shaye don har lokacin a buge yake. To masha Allah, Jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.